Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 15. Ya ɓata rai sosai ya ce, "Sahura, ɗauko min kuɗi na na wuce. Na faɗa miki ba nawa ba ne. Idan ma suke ƙwallafa rai." Ta ɗauko ta zari 4,000 ta ce, "Gashi na ɗauko mana na ce farin da Saude." "Wallahi sai kin bani." Ta ce, "Babu da kuɗin cefane. Ku bani mai da yajin, ni haka na tashi bani da ko sisi." Ta ce, "Mun daina baka mai da yaji, kawai cefane zaka fara yi mana dole. Ai da idan muka baka kana ci dole, yanzu ko sai ka je ɗakin lankwashashe can ku ci mai daɗi." Hamza ya shammace ta ya fusge kuɗin gudu gudu ya tafi. Kuma babu jimawa sai gashi ya da leda ya shiga ɗakin Mardiya. Alama cefane dai ya kai mata. Sahura ta kwafa bata ce komai ba. Can da ranar Mardiya ta ɗora girki. Ta gama ta dafa makaroni da miya. Sai da miyar ta dahu, Sahura ta shiga kicin ɗin da roba da ludayi ta kwashe rabin naman miyar da miyar sannan ta shiga ɗakinta. Sai da Mardiya ta gane an taɓa mata miya, amma ta rasa wa za ta tunkara da maganar. Tunda ba shiga harkar 'yan gidan take yi ba. Haka ta ja baki ta tsuke. Tun daga ranar kuma Sahura su kota a gaba, ko mai ta dafa sai ta ci. Sai dai idan bata bar kicin ɗin ba har ta gama girkin. Sau da har nasiha ta yi wa Sahura amma ta ƙi ji. Duk da ita ma a baya ta yi wa Asiya irin wannan satar idan tana dafa indomi ko kayan marmari. Amma ita tsakanin da Allah a lokacin ba ta da shi ne. Amma yanzu ita da Sahura ko kullum suke so za su ci kaza za su ci. Kawai neman magana ne yasa Sahura take ɗiban abincin Mardiya. To Hausawa suka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya rakta mai kaya. A hankali Mardiya ta fara zargin Sahura ce mai taɓa mata tukunya. Da haka sai ta niyyar kama ta dumu-dumu. Ranar kaza ce Hamza ya kawo ya ce ta yi farfesu. Bayan isha'i ne, dan sai dare ya kawo mata kazar. Ta gama sai ta sauke tukunyar ta bar kicin ɗin. Koma ɗaki, amma sai ta tsaya a ƙofar ɗakin tana leƙar tsakar gida. Hamza da ke zaune a ɗakin yana jira ta zubo masa ya ce, "Baby, leƙen me ke yi?" Ta ce, "Ai na faɗa maka na gaji da satar da ake yi min. Yau so nake na kama ɓarawona kuma wallahi sai na rotsa kan kowaye." Hamza ya ce, "Haba sweetie, so nawa zan faɗa miki zargi ne kawai kike yi. Matan nan fa sun fi ƙarfin naman miya." Yana rufe baki ta ga Sahura ta shiga kicin ɗin. Mariya ta ce, "Alhamdulillahi, zargina ya tabbata." Ta zaro musha daga kwandonta ta yi waje sadaf sadaf. Hamza ya bi ta da kallon mamaki. Tana ƙarasawa kicin ɗin kuwa ta tarar Sahura da kushe da roba da ludayi tana kwasar farfesu. Mariya ta daddage ta ce, "Iya," sai ji kake yi dam ta maka mata wannan muciyar a gadon bayanta. Sahura ta ɗago a gigice tana cewa, "Inna lillahi." Yayin da Mardiya ta ce, "Alhamdulillahi, na kama ɓarauniyata." Hamza ya ƙara so da gudu yana cewa, "Masha Allah, ƙara mata, amma kawo hannuwan." Mardiya ta ɗaga za ta maka mata, Sahura ta cafe muciya ta shiga buga mata tana cewa, "Dan gidanku ne zaki daka? Na yi satar, na ce na yi satar. Ai raba mu kuke ci, kuma mijina ne ya siya ba da kuɗin ki ba." Hamza ya ce, "Ke ba ki da hankali ashe Sahura? Uban waye ce ki mata sata?" Ta ce, "Na yi ɗin." Shi Hamza yana son ƙwatan Mardiya, yana tsoro ko aljanun Sahura ne suka tashi. Da haka sai kasu ce ta Mardiya, sai haƙuri kawai ke ba Sahura. Da ma dai ita ma Mardiya tana ta dukanta da zagi iya ƙarfinta. Ƙarshe da Saude ta raba faɗan. Mardiya ta shiga ɗakinta da gudu, Hamza ya bi ta yana cewa, "Baby." Afsasar ce, "Ba wani baby, wallahi sai na faɗa yana. A cewa duk abin da kamar na faɗa masa." Ta ɗauko wayarta ta fara latsawa. Shi ko Hamza wani irin shokin ne ji ƙirjinsa yana yi. Shi ko Hamza wani irin shokin jikinsa ya ɗauka. Ya fara karkarwa na 'yan sakanni. Siffar Hafiz ta da masa da murɗe kunnensa da ya haɗi da rankwashinsa da ya da wannan hannun nasa mai kama da ƙozo. Sai ko ya zabura ya zuba a gabanta. Sai ko ya zabura ya zube a gabanta ganin har ta kara wayar a kunnenta. A rikice ce, "Haba baby, me yake shirin yi haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kika ce za kira?" Ta ce, "Wallahi sai na kira yayana. Ai kana kallon matarka ta dake ni ka kasa ɗaukar min mataki kuma akan hakki na." Ya mara ce, "Ki yi haƙuri dan Allah, wallahi ni ma ta gagare ni. Saboda ba ita kaɗai bace tana da jinnu. Ke ma ki kiyaye ta dan Allah." "Haka ma zaka ce? Kenan ba ni da yanci a gidan nan saboda kana jin tsoronta?" Ya ce, "Kin ka tsaye waya sai mai magana." Dan ya je yadda take ringin ɗagawa ne kawai ba a yi ba. Ta ajiye wayar tana cewa, "Ina da sharaɗi." Ya ce, "An gama, ranke daɗe." Ta ce, "Sai dai matan ta kwana a gidansu." Ya zaro ido yana cewa, "Me ke nufi kenan, wanda sake ta?" Ta ce, "A'a, kawai ce mata za ka yi ta je gida sai ka nemi ta." Ya ce, "Ta wallahi ba zai yiwu ba. Dan idan ba sakin ta ne ba za ta tafi ba." Daidai nan wayar ta ɗau ƙara, alamar yayin nata ya biyo kira. Hamza ya tashi ya ce, "Dan Allah Mardas ki bari. Kar ki bari dangin ki su ga baki na fa. Bana so su raba mu, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Haba my baby, so ke ɗan gatan da nake samu a wajen ke kuce? Ko so ke ƙiba da na fara yi na rami? Wallahi ba da gangan na ɗaukar mataki ba. Tana da aljanu mahaukata. Ni kaina ta sha ɗauka na cak. Kin ko ai ba ƙalau ba." Ta turo baki ta ce, "To zaka bi sharaɗi na?" Ya ce, "In dai zaki riƙe mata ‘'ya'yanta." Ta ce, Allah ya kiyaye. Ya ce, to ki haƙuri, ni gobe insha Allah zan saka a buga miki kanta a saka miki ƙofa sai ki samu ɗan kicin. Kin ga an kashe fitina. Kuma na miki wani alƙawarin ma. Yanzu daga kiran nan, kuma na miki wani alƙawarin ma. Yanzu daga kiran nan, ki ce gaisawa ce kawai za ku yi. Ta ɗauka wayar da aka kira a karo na uku kenan. Ta ce, Halwa ina yini? Lafiya lau ya aka yi? Kira ne na gaishe ka dama. To madalla, ina mijin naki? Kafin ta amsa Hamza ya banka da labule ya fice daga ɗakin da sauri yana ce mata, ki ce bana nan. Ta wayar da ya ce ɗin ta faɗa. Suka gama gaisawa ta ajiye wayar tana ta ɓata rai. Ya dawo ya jawo ta jikinsa yana ta rarrashi da kalaman kwantar da hankali. Har da fita ya siyo mata yogurt mai sanyi. Sannan shine je juyo musu farfesun da bayan an gama faɗan sai da Sahura ta kwashi rabi. Da rantsuwa ta sai ta ci. Haka da ya shawo kan Mardiya ta saki jiki ta daina fushi da shi. Kamar yadda ya ce, washe gari ya kira masu aiki suka buga mata kanta. Katako ne da net ya tashi kamar ƙaramin kicin. Ta saka gas ɗinta a ciki da kwando. Tun daga ranar Sahura ba ta sake kula abincinta ba. To babu ma dama. Tunda har makulli aka yi mata, idan tana girki ko ban ɗaki za ta shiga sai ta kulle. Shi kuma Hamza ganin kullum sai sun yi da Sahura akan ajiyar kuɗi sai ya daina bata. Sai kuma yana ba Saude. Ita ma ƙarshe sai ta fitsare ƙafarta. Kullum ya bata sai ta zari na cefa ne. To kuma duk bala'in da za a yi ba za ta bayar ba. Hakan yasa ya koma ajiyewa a zaure. Tunda ba kullum ba ne sai ranar girkin Mardiya. Idan dare yayi sai ya je ya saka kuɗin a cikin tsumma ya bar shi a zaure. Da asuba idan zai tafi masallaci sai ya ɗau abinsa. Shi dai wannan sata ce kawai zai ce na ƙasa a halin Mardiya, wanda bai san yadda za a iya gyara ba. Sai kuma yadda ya fara ƙosawa da siyan mata nama da yake yi. Gaskiya ya gaji. Dan kuɗin da yake tarawa in case ko wata matsala za ta taso yanzu ya daina ajiyewa. Kuma rayuwa ai ba za ta fi a haka ba. Dole zai rage mata cefane. Tattasai da tumatir ya ishe ta, sai dai ita ma ta nemi sana'a idan ta ga ba za ta iya ba. Shi ba bawanta ba ne ai, mace kamar mage sai cin kifi da nama. A hankali Hamza ya fara rage cefane. Tashin farko ya daina siyo mata nama. Tun tana yin shiru har ta gaji wata ran ta ce, "Wani my love, me yasa ka daina siyo mana nama? Wallahi abincin babu daɗi." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Ya ce, "A mantawa ne ban faɗa miki ba, mai naman ne fa ya mutu. Wallahi Allah ya masa rasuwa. Gashi kaɗai ne yake sayarwa a nan unguwar." Ta ce, "Amma babu a kasuwa?" Ya ce, "Ba ni da lokacin zuwa kasuwa." "To ka bani kuɗin ni na je." Ya ce, "To yau dai bani da shi." Ta ce, "Ni wallahi yau ba zan yi miya lami ba." Ya ce, "To idan kina da kuɗi ai sai ki siya. Ki ma gode Allah kina samun kayan miya, kuma idan zaki nemi sana'a ki nema, dan na fara gajiya." Ya fice daga gidan bai tsaya jin ta bakinta ba. Ita ko mamaki ne ya hana ta magana, mai Hamza yake nufi da ita kenan. Haka ta girkin lami yau ɗin da ya dawo tana ta ɓata rai ta ƙi sakan masa fuska. Ta kawo masa jalof ɗin shinkafa ta ajiye ta koma gefe ta zauna. Ta haɗe hannu a ƙirji tana ɗaga masa kai sama. Hamza ya ce, "My baby, akwai wani abu da ya faru ne bayan fitata?" Ta ce, "Kamar me fa?" Ya ce, "Na ga kina ta ɓata rai, ban sani ba kun samu matsala da matan gidan." A taƙaice ta ce, "A'a." Sai fara cin abincinsa a ransa yana mamakin abin da ya canza mata fuska. Har ya gama ce bata ce masa komai ba. Saɓanin da har a baki take bashi abincin tana masa hira. Sai ji duk abincin babu daɗi. Ya kalle ta ya ce, "Ni Mardis, me ke faruwa ne? Ko na miki wani laifin ne?" Ta ce, "A'a." To ɓacin ran na menene? Yanayi ne ya zo da haka. Ya ƙara cewa, "Ai shi kenan." Ya tashi ya wanka ya fita. Haka ya dawo tana ta fushi da shi da ƙyar shawo kanta. Tun daga wani lokacin kuma sai ta ɗauki wani irin hali na basar da shi. Ya ta lallaɓa ta musamman idan ita ce da girki. Shi ya iya gane tallafin da ya janye mata ne na cefane mai kyau. Tunda ya zama dare ma sai ta kwana 3 bata sha ba. Yawanci sai ranar girkin ta yake siyo mata leda ƙwaya ɗaya. Ana haka ne kuma ta fara laulayi mai zafi. Ciwon kai, zazzaɓi, amai, yawu ga kuma muguwar kasala. Da farko zazzaɓi idan ya hau sai kuma kasala. Sai ta malele kuwa a ɗaki ita kaɗai. Da yar za ta tashi ta yi girki. Tunda ba ta mu'amala da matan gidan balantana su tausaya mata su nemi wani abin su bata. Hamza yana ta siyo mata magani, shi wani mugun haushin ta ma yake ji. Saboda gani yake wannan kasalar da gangan take yi. Sabon salon wulakanci ne kawai take tsirowa da shi. Musamman ma idan yana ɗakin ta ya neme ta sai ta ce ba za ta iya ba. Nan zai ji kamar ya rufe ta da duka. Da haka sai tattara ta ajiye ta a gefe. A ɗan tsakanin har sabuwar budurwa yayi saboda yana neman mai faɗa mishi I love you. Dama da Mardiya ya dogara yanzu kuma ta lalace, da haka dole ya ta kansa. Da ciwon ishi Mardiya sai ta ce masa ya kai ta asibiti. Ya ce shi ba shi da kuɗin zuwa asibiti. Wata ya shigo ɗakin ta don cin abincin darensa. Yana shigowa ƙamshin sabon turaren da ya fesa ya daki hancinta. Kafin ta fita daga ɗakin ya ƙwace mata. Ta dinga sheƙa shi. Hamza sai hararta yake yi a maimakon tausayi. Da ta gama jikinta ya mutu muras sai ta murgina ta kwanta a gefe tana sauke numfashi. Ta ce, "Baby, don Allah gyara wajen, ba zan iya ba." Asale ya ce, "Da gyara wajen? Eh lalle kin gama ganin dama ta Mardiya. Saboda wulaƙanci ba za ki bar ni ji da takaicin fallatsa min ɗin da kika yi ba, sannan za ki ce in gyara saboda tsabar raini? Dalla ta ci gyara malama.
Ai iskanci ne sa kika yi aman a ɗaki. Kuma wallahi wannan ne na ƙarshe. Ba na son ƙazanta, ki tashi ko ranki ya ɓaci. Kin tashi ko sai ranki ya ɓaci. Mardiya ta tashi tana hawaye. Ta fita ta ɗebo ruwa da tsumma ta hau gyara wajen, hannunta yana ta karkarwar zazzaɓi. Ta gama ta dawo ya ta kwanta tana mai da numfashi. Ta ja hijabinta za ta lulluɓa, ya ce, "Ke wai me kike nufi ne? Ba na abincin na wuce. Ba zan ma iya ci a ɗakin nan ba. Kuma wallahi idan kika ce wannan iskanci zaki ci gaba da yi, zan saka kafar wando ɗaya da ke." A raunane ta ce, "Ban dafa komai ba, ba zan iya aikin komai ba, ni ma yunwan nake ji. Tun kokon safe ban ci komai ba, kuma na yi amai ya kai sau 6." Ta ƙarasa cikin kuka. Ya ce, "To wai uban me yake damun ki haka? Ba kya shan maganin da nake so miki kenan ko?" Ta ce, "Wallahi ina sha, baya min aiki. Na faɗa maka kai na asibiti dan Allah." Ya ce, "Na faɗa miki bani da shi ai." "To kai ni ko a cikin kuɗin riba ta da kake juya min." Ya ce, "To ba sai an fara juyawar ba, har yanzu shawarar me zan fara nake yi. To ba ni kuɗi na, ni lafiya ta fiye min komai." Ya ce, "Wani kuma sai ki bari sai wani satin. Dan suna cikin account ɗina, kuma account ɗina ya samu matsala, sai wani satin zan je banki." Ta ce, "Yanzu haka zan zauna in ta jinya har sai wani satin? Miƙo min wayata na kira yana sai ya turo min kuɗin na je. Tunda kai baka san darajata ba." Gabansa ne ya faɗi ya ce, "Kamar yaya? Ban gane kira yayanki ba, wani yayin naki? Kenan dai sauke ki tona min asiri a gidanku saboda na shiga wata matsala ta kuɗi ko? Shikenan, in dai asibiti ne gobe ki je da safe. Idan sauke san za su warkar miki da ciwon da yake damun ki." Ya juya zai fita, ta ce, "Kuma me zan ci? Yunwa nake ji." Ya tsaki ya fita daga ɗakin. Ɗakin Saude ya shiga ya zauna na 'yan sakanni kafin ya ce, "Saude, me kika dafa ni yau?" Ta ce, "Fatan doya, Allah ya sa akwai saura." Ta ce, "Babu." Ya ce, "Kash." Sai kuma ya jigum. Ya dan bata tausayi tunda sarai sun lura Mardiya bata girki ba, sun san halin da take ciki. Amma ta maze dan ba ita ake shekara aure ba. Ya ce, "Wallahi Mardiya ce ba lafiya, bata ci komai ba." Ta ce, "Allah sauwaƙa." Ya tashi ya fita ya shiga ɗakin Sahura. Tana sallar isha'i ya tarar da ita. Ga faranti rufe da lemo guda biyu a kusa da shi. Ya kai hannu zai buɗe daidai sanda ta yi sallama. Doya ce da ƙwai faranti, yawunsa ya tsinke, da haka sai kai hannu da nufin ɗaukar guda ɗaya. Kai! Magana Sahura cikin ƙaraji ta tsorata shi. Ya saki ƙwayar doyar da ya ɗauka, ta janye farantin tana cewa, "Malam, lafiya?" Ya ce, "Ake zan tambaya ko lafiya, haba Sahura. Dan na ɗauki doya guda ɗaya zan mai da mugun yawo shine ke min wannan tsawar?" Ta ce, "To aka ɗin ne, sai dai kawai a baka ba don halinka ba." Ta kwaso guda uku ta damƙa masa a hannu. Ya karɓa ya fara ci sannan ya ce, "Me kika dafa?" "Babu, wannan doyar ce kawai zan saka wa yara. Yanzu muka gama shan fura ƙoshe muke." Ya ce, "Wallahi Mardiya ce ba ta lafiya, ba ta yi girki ba." Ta ce, "Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. To ko za ki kasa doyar da ita?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Dan Allah ko kuma ki tafasa mata taliya." Sahura ta ce, "Da dai kai zaka ci sai in tafasa, amma wallahi ba zan wannan mara kunyar yarinyar girki ba." Ya tashi a sanye ya bar ɗakin. Wajen mai shayi ya je ya haɗo mata indomi da shayi ya kama mata. Sai gashi yana lallaɓa ta ta ci, saboda tsorata da ya da kalamanta guda biyu. Na farko da ita ce ya bata kuɗinta da kuma cewa za ta kira yayanta ya turo mata kuɗi. Wanda ya san ƙarshen me hakan zai haifar. Sai sa washe gari ma da safe bai fita kasuwa ba sai da ya kai ta asibiti. Bayan 'yan gwaje-gwaje aka ce tana da ciki na sati 6. San bata ga wani farin ciki a tare da Hamza ba. Hakan ya bata mamaki sosai, kuma ranta ya ɓaci. Ta tuna wata ƙawarta da take ce mata duk wacce ta auri mai mata san ba za ta more ba. Ko ciki ta samu ba zai wani zumuɗi ba, dan an yi masa haihuwa ba ɗaya ba biyu ba. A lokacin Mardiya ganin take ko hakan na faruwa ba zai taɓa faruwa a kanta ba. Dan ta tabbata san da Hamza yake mata ko 'ya'ya 100 aka haifa masa dole zai marmarin nata. Kuma zai fi son nata fiye da sauran. A sai dai ta yi kuskuren fahimta. Bata gama tsinkewa da lamarin ba sai dai bata kuɗin adai sauye ce ta koma gida, shi kasuwa zai wuce kai ya latti. Canjin waita ce fani da shi. Bayan da za ta yi haka ta karɓa ta koma gida. Ba ta jima za ta iya yin girkin, sauƙin ta ɗaya ya siya mata maganin da aka rubuta tun a cikin asibitin. Da haka tana koma gida sai ta sha ta kwanta, dan bacci ya ɗauke ta. Sai azahar ta tashi. Ta fita ta siyo barkono da wake domin garau-garau take son dafawa, shi take sha'awa. Tun daga ranar kuma sai ta ɗan samu sauƙin laulayin. Kasalar sai ta ragu, ta daina zazzaɓin. Ciwon kan ma ba kullum ba. Sai dai aman da fesar da yawo. Ga kuma ɗan banzan kwaɗayi. Idan Saude da Sahura suna girki sai ta rasa inda za su tsoma ranta. Sai ta ji duk duniya babu abin take son ci kamar girkin su. Gashi tana jin ƙyashin ta roƙe su. To ba ma ta ga fuska ba. A sanan ne kuma Hamza ya ƙaro wulaƙanci. Yanzu na kayan miyan ma sai ya bushi iska yake bata. Idan ta ga 'yan gidan sun yi miyarsu da nama ana bishasha sai ta shige ɗaki ta share ƙwalla. Idan ya ta masa ƙorafi sai ce ba shi ya siya musu ba, sana'a suke, ita ma ta yi sana'a. Ta lura ta samu cikin nan kamar an zarewa Hamza ƙaunarta. Har gara ma idan ranar girkin ta ce yana sassauta mata tunda ya san zai lallaɓo da daddare. Ta kwana biyu tana sha'awar cin dambu.
Da ta yi masa magana ya samu mata zogale da gyaɗa, sai ce bai san inda zai samu ba. Ta ce ya bata kuɗin ta je kasuwa, ya ce ba shi da shi. Haka ta haƙura. Bayan an kwana biyu katsam sai ta ga Sahura za ta yi dambu. Kwaɗayi ya tashi, ta rasa inda za ta sa ranta. Lokacin 11 na rana ne, sai ta shiga ɗaki, can anjima sai ta sake fitowa. Ta nufi wajen da Sahura take zaune tana tsigar zogale. Da murmushinta ta ce, "Ina wuni?" Sahura ta ɗauko ta kalle ta sheƙeƙe, irin kalan da yake nuni da daidai nake da duk abin da kika zo da shi. Ta haɗe ta ce, "Lafiya lau." Sai ta zauna tana jan zogalen, ta ce, "Bari na taya ki aikin." Kamar ta hana ta, sai kuma ta ƙyale ta. Suka gama zuge zogalen tare. Da ɗauko dakan yaji na ma sai ta karɓa ta fara daka mata, duk da jikinta babu ƙwari. Ta koma gefe ta zauna. Sahura ta gama dambunta ta hau rabo. Mardiya yawunta har tsinkewa yake yi, tana jira a miƙo mata. Sai ta ga an gama rabo ta juya sauran akula ta yi ɗakinta. Kuma tana lura da yadda Mardiyan take ta kallonta. Sai dai ta saka a ranta ko ita mai ya ce ba za ta ci wannan dambun ba. Kowa ya shige ɗaki yana ta cin abincinsa. Ya rage sai ita kaɗai a tsakar gida. Allah ya sani ta kwaɗaita da cin dambun nan. Da haka sai tashi ta nufi ɗakin Sahura da sallama. A sanye Sahura ta ce, "Ƙalau?" Mardiya ta ce, "Lafiya ƙalau, dama cewa zan yi idan da sauran dambun dan Allah ki san min." Sahura kai tsaye ta ce, "Babu, da ke ban ɗora da ke ba, wallahi wannan dambun ko Hamza ne ba zai ci ba." Mardiya ta ja kafa ta koma ɗaki. Ta zauna hawaye ya sako mata, 500 ce ya bata, kuma babu gawayi dan ya daina siya mata gas. Babu mai, ga kuma kayan miya ko kuma barkono. Ita ma bata sha'awa abin da za ta dafa ɗin. Tunda ta samu cikin nan girkin nata baya mata daɗi. Amma idan ta ji ƙamshin na maƙota sai ta ji kamar ta roƙa. Ita tana zaton koran taya ta aikin da ta yi ya kamata ta zuba mata. Ashe ba haka abin yake ba? Ta kwanta lamu. Ƙarshe da ta ji yunwa sai ta je ta siyo biskit da lemu ta ci, tunda ba ta iya girkin ba. Gashi ba ta ƙoshi ba. Sannan ba ta da abin da za ta ci da daddare. Haka ta kwanta da yunwa tunda ta yi kwaɗayi da kuɗin da ya bata. Gidan Sunusi. Sosai Karima ta tashi tsaye take nema wa Sunusi maganin maza. Tun yana sha yana marmari har ya fara gajiya. Ita kuwa haka za ta saka shi a gaba ta ce sai ya sha. Dan shi ne gyaran auren. Da haka babu laifi yanzu tana samun yadda take so. Yanzu takaicinta kawai ta buɗe ido ta ga Sabila a gida. So take yi ta bar gidan kawai. Amma yarinya kamar mayya ta habacin take mata ba ta kula ta. Sannan ta raina ta. Dan tana ganin idan babu raini me zai hana ta gaishe ta tunda tana ganin ta girme ta. Su da yaran kullum da safe suna zuwa su gaishe ta. Duk da azatanta umarnin Sunusi ne ba na Sabila ba. Jiya ta so ta dinga kula ta idan tana mata habaici ta yi, da haka sai ta nemi canza salo. Da fara Sunusi ya so gwada daina wa Karima cefane, ta nuna masa ba mai yiwuwa ba ne. Dan idan bai kawo mata ba ta dinga kiran shi a waya kenan. Idan ya mata hanya hanya zai dawo tare da tukunya a wanke. Kuma dole ya nemo mata abin da za ta ci. Dan cewa take ba za ta iya girkin dare ba. Shi sa yawa kansa faɗa yake mata cefanen. Amma ya rage naman miya sai jifa jifa yake siya mata. Yau Sabila ta daga wajen aiki ta dawo da kaji guda uku. Maman Nawal ce ta bata, ta ce mai gidan ne ce a bata. Karima ta fito tsakar gida ta ga Sabila tana aikin kajin nan. Ranta ya ɓaci, ita fa ta gaji da yadda Sabila take raina mata hankali a cewa makociya ce take bata. Idan ma haka dai, ai kamata a ce a dinga rabawa da ita. Ai Hausawa sun ce ido guba. Sai ta fara suya sannan ta ɗauki waya ta kira Sunusi. Yana ɗaga ta ce, "Wani Sunusi, wace ce ni a wajenka? Menene bambancin matsayina da na Sabila?" Ya ce, "Kamar yaya?" Ta ce, "Ka bani amsa kawai." Kimata ta ce mana, mun matsayi ai ba sai na faɗa miki ba, kin sani. Ta ce, "Ba wani nan, wannan furucin naka iya baki ne kawai bai kai zuciya ba wallahi. Domin idan gaske ne ba za ka dinga bambanta ni kana mata cefanen da ya fi nawa ba. Kullum girkinta da nama, kana yaudara ta kana cewa makota ne suke bata, to wallahi ba zai yiwu ba. Ya ce, "To ya zan yi Karime, wallahi tallahi rabon da na ba yarinya nan cefane har na manta. Ita fa take ci da kanta da taimakon wannan makociyar tata, zan hana ta ne? To na ji, amma kuma ido guba ne. Duk abin da aka bata a dinga raba gida biyu. Ta bani rabi ta ɗauki rabi, tunda ni ma mutunci." Sunusi ya ce, "Anya za ta yadda kuwa?" Ta ce, "A haka ma za ka ce? Kenan yadda ta zaka nema ba umarni zaka bata ba. Sunusi ka salame ni kawai, kuma wallahi na san ƙarya ne ma kai kake siyo mata. Kullum cikin yi min habaici take, wai har yarinya nan ni za ta kalla ta ce mini amarya mai bakar miya. Kenan tana nufin miya ta babu daɗi. Kuma yanzu ma da ta shigo da kajin nan waya na ji tana yi tana cewa mijinta ne ka mata aikin kaji a bari za ta kira daga baya. Shekaran jiya ma ta shigo da leda na tana cewa yaran nan wai baban su ne yau ake. Sunusi me kake nufi da ni ne?" Sunusi ya ce, "Wai da gaske ita Sabilan ce ta ce haka? Ni ne mata aike. To sharri zan mata? Ai dama zuba maka ido kawai na yi. Ga nan zuwa gida." Sabila ta gama suya kajinta kenan ya shigo gidan. Sai muzuru yake yana kallon kajin ya ce, "Ke uban waye baki wannan kajin?" Karima ta fito tana jijjiga jiki da hararta. Sabila ta yi shiru tana mamaki. Dan duk da Karima ta yi tana jin komai. Ta ji duk sharrin da ta yi mata. Sunusi ya sake maimaitawa. "Uban waye ka miki kajin nan?" Sabila ta turo baki gaba ta ce, "Kai dan Allah baban Amal, Wanda ka aiko min ne fa. Ni gani na meye abin ɓoyewa, ce yasa ban yi a kicin ba kamar yadda ka ci. Mamaki ya kashe Sunusi, yayin da ita kuma Karime ta ji kamar an buga mata guduma aka. Ta ce, magana ta fito, dama da gaske Sunusi kai ne ko? Kai kake bata, ni za ka yi wa garin nan? Eh lalle yau na yadda bariki ba sai an zaga ba. Ai ko za ka san da wa kake zancen. Sunusi afsace ce, ke Sabila, ni na aiko miki da nama? Ta gyaɗa masa kai alamar eh. Ya sake fusata ya ce, kar ki raina min hankali, yaushe rabon da na baki kuɗin cefa ne? Ta ce, ko ɗazu 4,000 fa ka bani. Ka ce biyu na cefa ne, biyu kuma kyauta ce ta tukwicin daren jiya. Tas! Sunusi ya wanke ta da mari mai zafi. Ta dafa kunci ta saki kuka ta ce, wai baban Amal, yaushe wannan wasan kwaikwayon zai kare? Na gaji fa. Sai yaushe za ka gama aiwatar da ƙudurinka ka sake ta? Yarjejeniya fa muka yi. Kuma ni ina ta daurewa saboda ku rabu lafiya da ita, amma zaƙewar taka ta fara yawa. Cikin ƙaraji Karima ta ce, yarjejeniyar uban me? Sunusi me nake ji? Kai mun bayani. Shuka Sunusi tsayawa ya ƙur yana kallon Sabila kafin ya ce, Sabila, akwai wata ƙwaya da na manta aljihuna jiya, kin shanye ta ko? Kin ɗauka kin sha. Ta juya tana cewa, ni na faɗa maka na gaji da wasan kwaikwayon nan, idan zaka aiwatar da komai ta ƙara gaba kawai ka yi. Taku biyu ya fusgo ta, ya haɗa ta da bango yana cewa, baki da hankali ne Sabila, ni zaki wa shari? Karima wallahi ƙarya take yi. Ya ƙarasa da kallon Karima, bar saurare shi ba ta ce, na gode sosai Sunusi, kuma ka cika yarinya na, babu wani barikin da zaka min. Ya ce, wallahi da gaske nake. A tsawace ta ce, ka cika ta. Ya cika ta, ta ce, Sunusi gidan mu zan tafi, ban sani ba ko so kake kashe ni ka ci gado. Ta shiga ɗakin ta. Ya bi da sauri yana cewa, wallahi ƙarya take yi. Yau sai na wa yarinya nan dukan mutuwa, na rantse da Allah sai ta tafi gidansu ko ba ta so. Karima sarai ta gane kisa Sabila take so ta gwada mata, dan ta zauna da kishiya wacce ta fita makirci. Ba wani salo na kishi da bata sani ba. Kawai ta nuna ita ma wuya ce bata gane ba, dan tana so ta hukunta Sabila da kanta. Sai ta ga Sunusi ya dage sosai yana bata haƙuri kafin ta ce, Sunusi na ji na yarda ƙarya take yi, amma fa ina da sharaɗi, wanda shine zai baka lasisin ci gaba da zama da ni. Idan baka amince ba wallahi tallahi sai ka sake ni yanzun nan. Ya ce, to Allah ya bani ikon amincewa. Ke na ma amince menene? Faɗi kawai zan cika miki shi, na sake ta? Ta ce, a'a ba ruwana ni ban ce ba. Kawai dai ka kafa mata sharaɗin ko me ta samu a gidan aikinta za a raba gida uku ne. Ita ɗaya kai ɗaya ni ma ɗaya. Sannan albashin nata ma gida uku za a dinga rabawa. Idan ba haka ba a hana ta aikin daga yau. Kuma ka yanke alaƙarta da wannan matar, kar ta sake shigo maka gida, ita ma kar ta sake shiga gidanta. Wannan shine sharaɗin da zaka lanƙaya a igiyar aurenta. Idan bata yadda ba ka sake ta ko kuma ni ka sake ni. Shiru yayi saboda shi kansa sharaɗin ya masa tsauri. Saboda ya san matar tana taimakon gidansa, amma dai mazi ya ce, shikenan bari na je na faɗa mata. Ta ce, ka fara aiwatarwa tun daga kan kajin nan. Ka raba su ka kawo min nawa. To, ya fita ya shiga ɗakin Sabila yana haɗe fuska kamar hadari. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum Sa'a Isa.